Sannan sai ismul azam, da Allah bi ismihi azama ko da Allah bi ismihi ala azami ko allazi iza du'a bihi ajaba wa iza su'ila bihi a'ada. Ya ambaci roƙe shi da sunansa mai girma, wanda idan aka roƙe shi sai ya bayar, in aka kiransa sai ya amsa. To in ma mutum yana da shi da ya ja shi ma da an amsa masa, ya shi ma haka. Sai dai shi mutanen yau ba su san shi ba, da yawa sun ɗauki abu ne mai sauƙi. Wani sai kurin ya zo kwaran kwana ce da Allah ba a bani ismul azam, saboda ɗauka yi mutane sun ɗauka haka yake kawai. Ko da an ce maka wannan sunan na Allah ismul azam ne, in ba wanda yake da sirrinsa ya ce ne maka ijaza sa ba za ka yi. Za dai ka karanta a mazauninka na musulmi, kuma abin da kake so da abubuwa duk zai samu, amma irin wancan mai ban mamakin ba irin sa ba zai zama ba. Sannan hawa hawa ne, hawa hawa sunayen Allah. Baka ji a cikin addu'ar Annabi alaihi salam ya ce Allah inna abiduka banu abidika banu ima'ika nawasina biyadika madin fina hukmuka adalun fina qada'uka nas'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'sarta bihi fi ilmi ghaibi indaka. Yana ta sanar da bayansa iri har yau har gobe. Amma a hadarar Ubangiji duk ismul azam da jan rubutu yake kawai, saboda ai executive ne. A nan gwamna da ba da biro yake rubutu, komai da shi yake rubuci. Amma in aka faɗa wanda ba shi da shi yau, in ka faɗe shi kunnen sai ji sai dai kwan a kabari. Ba abu ne na wasa ba, daraja ce da shi. Akwai mai daraja ta ɗaya, wani yana da shi daga daraja ta ɗaya zuwa ta 25, wani ko da 25 abin da ya tafa ka, wani har ta 50, wani na 100. Kuma sannan ba iri ɗaya ba ne, wani kawai zunzurutun yardar Allah ce da ya ja sai yadda inda ka san ruwan sama haka za ta dinga zuwa masa, wani kuma tsari, wani kuma ijaba da ya roƙa da an masa, wani kuma albarka. Abubuwa ne ga su daban-daban daban-daban daban a ciki. Sannan kuma wani shi kaɗai yana da iri sun fi 10 ƙwarai kuwa, daban-daban. Ai ba abun wasa. Kuma ran da ka same shi ba za ka iya samunsa haka kurin lokaci ɗaya ba. Aƙalla wani sai an shekara 6 ana gina jikinka, jininka da tsokarka da ɓargonka da gashinka da ƙofofin gashi da fata da kashi, wallahi sai an sake musu zubi. Amma ran da aka faɗa maka suna Ubangiji ya sa maka shi, kuma ba wanda zai sani a duniya sai kai, ba wanda zai sani sai kai. In an sa ma sai dai a sai a dinga zuwa ana duba ka, dan za a ɗauka rashin lafiya kake, sai dai kai kai shuru. Amma duk jikinka sai ya ansa, kai ta ciwon kai ta rashin lafiya. Sannan aka samu 'yan kwanaki kamar mako kwano 10 jikin ya dosa shi, amma duk lokacin da ka ja sunan sai jikinka ya sake ruɗewa, sai harshenka ya kama ciwo, a haka da haka zai dosa shi shikenan. Sannan sai ka miƙe. In za a sake baka wani shi ma dai haka haka yake. Mutane ba san shi baka. Yasa nake aukin mutane kuma zai zo gadan gatsa ya ce Ismail Azam yake so. Ina ya gani alta ce ai Ismail Azam ne shi kenan. Eh, ai ba da akwai wanda yanzu in ka ja kun ga tsunami wadda ake yi, abin da ka roƙa kai sai ya fi tsunami, sai dai in ba kai ba. Eh, habba, subhanallah. Ai ba mahaukaci irin mutumin yau da baya sanin mutane. In ya tashi karen tsaye kowa zai masa. Amma matsalar guda ɗaya, daɗinta ɗaya tak, mafi yawansu in kana da shi sai kai wa Allah alkawari amana, ba za a fusata kake amfani da shi ba. Amma da ba wannan da mutane sun ci gidansu da yawa.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Sannan kuma aka ba, sannan shi wani suna in aka baka shi, to sai an kafa shaidu, ko ba mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ba, cewa wane ka zama shaida ko gobe alƙiyama Allah ya ba wane suna iri kaza, ma ba sai an gama sunan ba. Ai ba wasa ba ne wani. Ai tarar mutum baka san shi ba yana da haɗari. San shi haɗari. Haba, subhanallah. To yanzu dai a ƙarshe, ai mutan Kano sun ga amfanin addu'a. Wannan zaki da ya fita, da Allah bai karɓi addu'a ba, to za a gamu da matsala. Za a tashin hankali, za a gaba shi ba ƙarami ba. Eh, ba ƙarami ba. To yana karɓa addu'a. Ko wanda ake yanzu kun ga ƙasar tana zaune tsit tsit, amma ka buɗe talabijin duk manyan ƙasashe, Iraki, Lebanon, Chile, Haiti, Catalonia, ina ne duk a wannan zanga-zanga ake ci, abu ya rikici, har sai yadda za a yi da mutane su Hong Kong. Ma nan addu'a wani ya take komai, take komai. Abu ya taso sai kwanta, don wai suka tsokano sai a sake da kwanta. Abin sa ba sa kwanta sosai, ɗauke mutane da sauransu. In an yi addu'a sa kwanta, sai wani je su sake wa Allah wani abu, sai sake sakin abu, to sai a sake sai kwanta. Haka ake ta fama da mutane a yau. Da mutane su koma sak, to ai kai addu'a guda ɗaya shikenan abin ya wuce. Amma dai sa'ar mu da har yanzu akwai wanda in suka roƙe shi zai amsa. Amma in aka wuce wannan, to kowa kuma sai ɗan na kuɗarsa. Allah ya kiyaye mu. Eh. Bi kulli.